An tabbatar da mutuwar mutane bakwai a wani sabon hari da 'yan ta'adda suka kai a ƙauyen Garahalar da ke jihar Adamawa. Shugaban ƙaramar hukumar Young Honorable Usman Wa'aganda ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewa wani mazaunin garin ya ɓata yayin da maharan suka lalata gidaje da kadarori. To a nan kuma hukumar Hisba a jihar Kano ta cika hannu da wani matashi da aka gani a wani yanayi mai kamanceceniya da baɗala da wata akuya, lamarin da ya janyo cece-kuce a dandalin sada zumunta. Matashin, Shamsu Yakubu mai shekara 24 da ke zaune a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta Kano, ya shiga hannu ne bayan ɓullar wani bidiyo a dandalin sada zumunta, musamman TikTok, yana tsotsar farjin wata akuya. Wasu 'yan ta'adda waɗanda ake zargi suna da alaƙa da ƙungiyar ISWAP reshen Boko Haram sun yi amfani da bam wajen tarwatsa gadar Mandafuma wadda ke kan hanyar Biu zuwa Damboa a jihar Borno da misalin ƙarfe 2:20 na wayewar ranar Talata. Kamar yadda majalisa mai sharhi kan al'amuran tsaro Zagazola Makama ya bayyana a shafinsa, ya ce fashewar ta lalata gadar gaba ɗaya sa'ilin da ta yanke hanyar wadda ta raba tsakanin ƙauyen Mandafuma da garin Biu. To a nan kuma gwamnatin tarayya ta nemi kafafen watsa labarai da su daina kawo rahoton ayyukan 'yan ta'adda da ke tada hankali a jihohin Filato, Borno, Zamfara, Benue da sauransu. Aminiya ta rawaito cewa jihohin na fama da tashe-tashen hankula musamman a baya-bayan nan, inda aka yi asarar rayuka da dukiyoyin al'umma. Daga ƙetare, haɗin gwiwar ƙasashen Asiya da Afirka na haɓaka ƙarfinsu na dogaro da kai da cin moriya tare. Daga fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kai zagaye kusa da na ƙarshe a wasan gasar zakarun Turai bayan da ta doke Real Madrid da ci 2-1. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.